Tambaya ta biyu da izinin Allah da za a ɗora da ita kamar haka. Mal hikmatu min nuzulil Qur'ani munajjaman? Menene hikima a cikin saukar da Alƙur'ani lokaci zuwa lokaci ko kuma ɓari-ɓari? A bayani ya gabata cewa Alƙur'ani ya sauka yanki-yanki a tsawon shekaru 23 na annabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya zo ne nan ɗaya bayan ɗaya, yanki bayan yanki, ko kuma sura bayan sura, ko kuma bayani bayan bayani ta hanyar mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam. Daga cikin hikimomi da suka sanya Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani kashi-kashi, akwai hikimomi masu yawa, amma daga ciki wanda za mu iya ɗauka saboda lokaci akwai tasbitu qalbin Nabi sallallahu alaihi wasallam bi tikrari nuzul wahyi alaihi, tabbatar da zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ya dinga maimaitawa na daga abin da Allah yake masa wahayi. Duk abin da Allah ya saukar masa da shi ya dinga maimaita shi, warattallahu tartilan, ya dinga kai kawo yana tadabburi akai yana karantawa, tunda Allah ya yi Alƙur'ani ne dan a dinga karantawa. Saboda haka daga cikin hikimar shine Allah ya saukar masa da littafin. Idan ya saukar masa da littafin, to ya dinga maimaita shi, yana yawaita karanta shi kafin a kawo masa wani. Daga cikin irin abubuwa da hikimomi da Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani cewa yana kawo wani Alƙur'ani ne domin a dinga tadabburi, ana kai kawo, ana yawaita karanta shi domin sauƙaƙa shi akan harshen mutane, maimakon a ce karantawa ɗaya ake masa. Allah ya ce to wa kullun naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbita bihi fu'adak. Gaba ɗaya kowane manzo, kowanne annabi da Allah ya aiko, Allah ya ce za mu baka labarinsa. Idan mun baka labarinsa dan ka dinga karantawa, dan mu tabbatar da shi akan kirjinka cewa idan kana karantawa yana ƙara zama, kana karantawa yana ƙara zama. To hikima daga ciki shine idan Allah ya kawo wata kissa sai a yi ta karantawa, in Allah ya kawo wata hukunci sai a yi ta karantawa, dan ya zama suhulatan, ya zama mai sauƙi akan harasa. Wa ma'arifatu ahkamihi, sannan kuma a san hikima ta yin wannan da kuma sanin ma'ana ta yawaita karantawar, saboda yawaita karantawa ta Alkur'ani kullum sabo yake ƙara komawa, ana ƙara ƙara gano wani abu a cikinsa. Sai kuma hikima ta biyu a wacce ta sa Allah ya rarraba Alkur'ani ya dinga kawo shi kaɗan kaɗan. At-tadarrujul Qur'ani fi ta'sisil umma shine kai kawon Alkur'ani da yake yi wajen tabbatar da al'ummar musulmai su zauna lafiya. Wa tarbiyatuha alal iman, da kuma tabbatar da al'ummar musulmai su tsaya kan imani. Wal akhlaq, da kuma kyawawan ɗabi'u. Wal mu'amalatul hasana, da kuma koya musu mu'amaloli masu kyau. Liyasilu ila al-ikhlas fil amali salih, domin su kai kansu zuwa yin aiki nagari da kuma samun dacewa. وذلك كله مما يسهل حفظ القرآن للأمة العربية. Saboda wannan ne ma Alƙur'ani ya zama mai sauƙi ga mutanen wanda suke Larabawa, cewa maganar su ce, yaran su ne, amma Allah yana da sassaita su, yana da kawo musu abin da ya dace. Qur'ani zai zo ya ce maka ka bar abu kaza babu kyau, ya yi maka tarbiyya. Qur'ani zai zo ya ce maka yi kaza mai kyau ne, ya yi maka tarbiyya. Saboda haka Allah ya ce wa Qur'anan faraqnahu litaqrahu 'ala an-nasi 'ala muksin. Wannan Alqur'anin faraqnahu, mun rarraba shi a gare ka, muna kawo maka shi yanki yanki, litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala muksin, dan ka dinga karanta mutane shi lokaci zuwa lokaci, ka dinga ba mutane tarbiyya da shi lokaci zuwa lokaci, ka dinga ba mutane gargaɗi da shi lokaci zuwa lokaci, ka dinga ba mutane bishara da shi lokaci zuwa lokaci. Wa nazzalnahu tanzilan, Allah ya ce kuma muna sauka da Alƙur'anin nan saukarwa ɗaya bayan ɗaya, bigire bayan bigire. Daga cikin wani hujja ɗin da suke ganin ita ma hikima ce da Allah ya yi wajen kawo Alƙur'ani ɗin. Da ya kawo Alƙur'ani wato ɗaya bayan ɗaya ko kuma rufi bayan rufi, lokaci bayan lokaci. Mujaratul ahdath wal ahwal at-tari'atu, Faruwar wasu abubuwa ko shigowar wasu abubuwa da suka shigowa mutane. Zuwan waɗannan abubuwa sai Allah ya kawo wahayi sai ya bayani akai. Ka ijabatul Qur'ani ala ba'd al-as'ila, kamar amsawar da Alqur'ani yake yi akan wasu tambayoyi waɗanda suke zakatan mutane, amma ba su fito sun gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasu kuma sun gaya masa amma Annabi ba shi da amsa. Sai Alqur'ani ya zo, wahayi ya zo, sai ya bayani akai. Misali, sahabbai suna tambaya, wa yas'alunaka 'anil yatama, inji Allah a cikin suratul Baqara, wa yas'alunaka 'anil yatama, suna tambayar ka akan maraya ko kuma marayu, menene hukuncin maraya, ya za su yi da maraya. Wa yas'alunaka 'anir ruhi, wa yas'alunaka 'anis sa'a, yas'alunaka 'anil shahril haram. Irin waɗannan tambayoyi da suke yi, Allah yana ba su amsa ne ta hanyar Alqur'ani. Wa yas'alunaka 'an dhil qarnayn qul sa'atlu alaykum minhu dhikra. Irin waɗannan hukunce-hukunce, yasalunaka anil yatama suna tambayar ka, wa yasalunaka anil mahidi suna tambayar ka akan jinin haila. Mata suna yin jinin haila qabla al-islam, to yanzu kuma ga musulunci ya zo, me hukuncin jinin haila? Annabi bai sani ba, amma sai Qur'ani ya zo yake ba da labari, wa yasalunaka anil mahid, suna tambayar ka akan mace mai yin haida. Allah ya ce qul huwa adhan, gaya musu wannan jini da mata suke yi na haila ƙazanta ce. Fa'tazilun nisaa fil mahid, saboda haka ku gujewa matayanku, kada ku dinga saduwar aure da su idan suna haila. Irin waɗannan su ne hikima da suke sawa Alƙur'ani yana zuwa rufi bayan rufi ko kuma lokaci bayan lokaci saboda faruwar wani abu sabo. Daga cikin kuma abin da ake kafa hujja da shi akwai ta'alimu sahabati tilawatihi wa tartilihi. Akwai hikimar saukar Alƙur'ani da yake zuwa rufi bayan rufi, sai ya zo kaɗan domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koya wa sahabbai yadda za su karanta Alƙur'anin. Bayan sun karanta kuma ya za su dinga jeranta shi ya zama mai daɗi. Saboda haka Allah sai ya kawo wahayin, sai a ɗan ɗau lokaci ba a kawo ba, har sai wani abu ya faru sabo sai Allah ya kawo wani wahayin. To ana yin haka ne hikimar dan a koyawa sahabbai, wanda su ma sahabban nan gashi har suna koyawa, kuma gashi har ya kawo yanzu ila yawmil qiyama, kowa ina koyawa kowa yadda ake tartilin Qur'ani, yadda ake karanta shi. Wa qad allamahu Annabi sallallahu alaihi wasallama ashabuhu, haƙiƙa Annabi ya koya sahabbansa yadda za su karanta Alqur'ani. Ana aka samu qira'o'i daban-daban wanda Annabi ne ya zauna ya koya mutane. Annabi ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mafi alkhairin ku shine wanda ya karanta Alqur'ani ya dinga koyar da shi kuma. Ma'anahu shafawiyan wa tadbiqan wa amaliyan, gaba ɗaya ka koyi Alqur'ani, ka bi hujjojinsa, ka kuma koya yadda ake furta shi. Sannan kuma daga cikin hikima ta kawowar Alqur'ani a rarrabe a matsayin wahayi ba jumlatan wahida ba, akwai tahdi ghairil muslimin wa bayani ijazihi. Iyaka da ake so a nuna wa wanda mutumin da yake ba musulmi ba, ba mumini ba. Kafirai Allah yana so ya nuna musu ƙarshen su da gajiyawarsu. Saboda haka Allah yake rarraba shi. Sai suka ce ai ina ma Qur'anin nan ya zo a dunkule kamar ragoyin littafin farko. Allah ya ce to shikenan, in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, idan kuna da shakku cewa wannan abin da muke saukarwa ga bawanmu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wannan Alqur'ani da muke saukar masa ba Alqur'ani ba ne, kuma tunda ku kun saba ganin littattafan sama suna zuwa ne gaba ɗaya jumlatan wahida, wannan kuma ya zo daga da sabanin abin da kuka sani, fa atu bi suratin min mithlihi, to ku zo da kwatankwacin sura ɗaya daga abin da za ku iya kirkira in kuna ganin cewa wannan ba littafin Allah ba ne. In kuntum sadiqin, ku zo da sura ɗaya. A wani gurin ma Allah ya ce kai ko da aya guda ce ku zo da ita. Saboda haka Allah ya ce ai ko sun haɗu ma shashin sa akan shashi ba su isa su zo da Qur'anin ba. Wala ya'tunaka bi mathalin illa jinaka bil haqq. Ko da ce sun zo da kwatankwacin wannan abun ma, to mu za mu zo maka da wanda yafi wannan, wa hasana tafsirin, yafi kuma nasu kyau da inganci da kuma fahimta da kuma fassara. Saboda haka sun gajiya. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, Allah ya ce idan ba za ku iya zuwa da shi ba, ba za ku iya kwatankwacin ko da sura ɗaya ba, to ba za ku taɓa iya ba har abada. To wannan yana nuna cewa gajiyawar su wajen ƙirƙirar kwatankwacin wannan. Saboda haka Allah ya dinga zuwa da Alƙur'ani ɗin ɗaya bayan ɗaya, gutsire gutsire, yanka yanka, bayani akan bayani. Sannan Ɗaya daga cikin abin da yake nuna cewa Alƙur'ani daga Allah yake shine ithbatul Qur'ani min indillahi ta'ala, tabbatuwar cewa Qur'anin da gurin Allah yake. Saboda haka duk abin da suke zukatansu wanda ma ba su faɗa ba, sai Allah ya dinga kawo shi ina yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayani da daga labarin issoshi na mutanen farko da wasu da annabawansu da ɗabi'unsu da halayen mutanen farko. Saboda haka Allah ya ce to da a ce Ƙur'anin nan yadda yake zuwa pieces pieces pieces, gutsire gutsire, yanka yanka, walau kana min indi ghairillah, da a ce ba da gurin Allah yake ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yake kirkirarsa ko kuma wani ne yake bawa Annabi shi, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, da an samu kusakurai ko kuma cin karo da juna ko at-tanaqud, warwarewar hukunce hukunce, saboda idan ka kawo wancan ka manta ka kawo, sai ka kawo wani, sai wancan ya gunce wancan. Alqur'ani baya haka, ko da ya mutashabe za ka gani kowanne aka bi shi akwai ma'anar da Allah yake nufi da ita. Saboda haka Allah ya ce ma nasakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Allah baya soke wata aya ko wani hukunci har Allah sai ya kawo abin da zai maye gurbin wannan hukuncin. Saboda haka idan Allah ya shafe wani hukunci, to Allah zai kawo wani madadinsa. Allah baya taɓa kawo abin da zai warware wani. Saboda haka wannan Alƙur'ani ya tabbata cewa daga gurin Allah yake, kuma yana zuwa ne ta hanyar mala'ika Jibril. Saboda haka la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Alqur'ani babu abin da yake iya zuwa ta gabansa ko ta bayansa ya iya ɓata shi. Ingantaccen littafi ne ila yawmi yub'athun, ila yawmil qiyamah, kuma zancen Allah ne. Saboda haka wannan shine dai abin da zan iya tatuwa daga cikin irin hikimomi na zuwan Alqur'ani mufarraqan ko kuma munajjaman,